To, kamar yadda muka ce, ƙarshe jan hankali ne ga al'ummar musulmi, wato mu ji tsoron Allah, musamman 'yan kasuwa wanda su abin ya fi shafa kai tsaye, wato wajen hauhawar farashi. Idan wannan wata mai alfarma izo, abinda ake siyarwa ₦100 kafin Ramadan, sai ka ga yanzu ya tafi wajen ₦150. Wannan yana nuna rashin tausayi da rashin imani ya mamaye zukatan da yawa daga cikinmu, ta inda a watan da ya kamata mu yi aikin da za mu samu lada mai yawa a wajen Allah, watan da ake ninninka lada, to a lokacin kuma muke tsana kwari da baka muna harbar 'yan uwanmu musulmi. Ba shakka shi ɗan kasuwa, Annabi alaihi salamu ya nuna mana cewa wato Allah yana son ɗan kasuwa wanda yake da sauƙi idan zai siyar, wanda yake da sauƙi idan zai siya. Me ma'anar wanda yake da sauƙi idan zai siyar? Wannan abu ne sananne ga mutane, wato shine kada ya tsawwala farashi. Mai sauƙi kuma idan zai siya, ma'anarsa Annabi alaihi salam ya nuna cewa kada ya matsanta ya ƙure ribar wanda zai siya abin a hannunsa. Ma'ana ya yarda ya baka riba, ba zai takura ka ba ta inda kila zai kai ka zuwa ga faɗuwa ko kuma baka samu amfanin komai ba. Don haka shari'a bata hana a samu riba akan kaya ba a cikin ciniki, amma kuma ba ta so a tsawwala, saboda musamman ma mu al'ummar musulmi a irin wannan wata mai albarka. Don haka muna kira ga, muna jan hankali ga 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, su tausaya wa al'ummarsu ta musulmi, kuma mu kalli yadda kafirai idan lokacin ibadarsu izo irin Kirsimeti yadda suke rage farashi suna taimakawa raunanan cikinsu. Don haka Allah Ubangiji ya nuna mana wannan wata mai alfarma, ya kuma ba mu damar yin ibada da biyayya ga Allah da nisanta duk wani abin da yake wato ainihin na saɓan Allah, kuma ya sa mu ɗore bayan wucewar Ramadana akan abubuwan da muka koya, muka samu tarbiyya a cikin wannan wata mai alfarma. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya gafarta wa 'yan uwan musulmi da suka gabata tun daga Annabi Adam har zuwa wannan lokaci. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'iril muslimin. Assalamu alaikum.